الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى مدينة. أما بعد، yan uwa masu albarka, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, shirin nan da aka yi mishi take da ni'imar Allah. Hakika yan uwa masu albarka, muna cikin ni'imomi na Allah tabaraka ta'ala daban-daban. Wasu ni'imomin a jikinmu suke, wasu ni'imomin suna tare da mu, wasu ni'imomin muna iya gane su, muna iya gane ni'imomi ne na Allah gare mu, wasu ni'imomi ma ba ma iya gane su. Duka wa'innan ni'imomi suna buƙatar mu gode ma Allah tabaraka ta'ala a kansu. Idan mun gode, zai ƙara mana. Kuma Allah a wuri daban-daban a Ƙur'ani ya zargi waɗanda ba sa amfani da hankulansu su gane Allah shine kaɗai abin bauta. Saboda ko da ba hankali aka turo maka ya zama annabinka ba, amma ana son ka yi amfani da hankalinka wurin gane cewa lallai annabawa 'yan saƙon Allah ne, kuma sun zo da gaskiya, kuma sun zo da abin da zai kai ka aljanna. Ya kamata ka yi amfani da hankalinka wurin gane cewa lallai saɓa ma annabawan Allah da yin musu wato ta wurin kai yana hallaka mutum, kuma zai yi sanadiyan shigan shi wuta. Allah tabaraka ta'ala ya kare mu. Allah tabaraka ta'ala ya zargi waɗanda ba sa amfani da hankulansu a Ƙur'ani da yawa. A wani wurin ma ya nuna cewa ya halicce su ne domin su shiga wuta. In ba haka ba, za ga wani irin aikin da yake yi, za ka gane cewa lallai wannan an halicce shi ne domin ya shiga wuta. Idan ba haka ba fa, ai wani aikin ko ba a ce maka an kawo maka aya ko hadisi cewa wannan abin ba kyau ba, kawai da hankali za a gane kai wannan abu kasa ba yi da kyau. Allah ce wa laqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins. Haƙiƙa mun halitta ma wutan jahannama da yawa daga cikin mutane da aljannu. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Suna da wato zukata da ba sa iya fahimta, ba sa iya gane gaskiya da wa'innan zukatan. An musu zuciya amma ba sa iya gane gaskiya da ɓata da wa'innan zukatan da aka ba su. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. An ba su idanduna dara-dara amma ba sa iya kallon gaskiya da wa'innan idanduna nasu. Walahum adhanun la yasma'una biha. An ba su kunnuwa faka-faka manya-manya amma ba sa iya gane wa'innan kunnuwan, ko kuma ba sa iya jin gaskiya da wa'innan kunnuwan da Allah tabaraka ta'ala ya yi musu. Allah ya ce ula'ika kal an'am. Wa'innan yanda ka san dabbobi haka suke. Bal hum adall. Kai, wa'innan ma sun fi dabbobi. Ula'ika humul ghafilun. In kana son ka samu gafalallu, ka samu irin wa'innan mutanen. Allah ya ce musu kaman dabbobi. Saboda da shi dabba an halicce shi yana ci, yana sha, yana kwanciyar aure, amma kuma bai da hankali. Allah tabaraka ta'ala ya ce to kaman dabbobi suke. Sai ya ce a'a, wa'innan sun mafi dabbobi bacewa. Me yasa? Saboda shi dabba dama ba a sami shi hankali ba, ba a sami shi wato ba a ni'imta shi da neman hankali ba. Kai kuma da aka ni'imta ka da neman hankali fa, ka yi amfani da hankalinka wurin gane gaskiya? Ka yi amfani da idon da aka baka wurin kallon gaskiya? Ka yi amfani da kunnen da aka baka wurin jin gaskiya? Ka yi amfani da tunanin da aka baka wurin tunana gaskiya da bin gaskiya da kuma gane cewa wannan wato ɓata ce, sharri ne? Kaga aiko dole mai irin wannan ya fi dabba ɓata, saboda shi dabba dama ba a sami shi ba, ba a sami shi wannan abin ba, ba a sami shi wannan, ba a yi mishi wannan ni'imar ba, ba a ni'imta shi da ni'imar hankali da tunani ba. Kai aka ni'imta ka da ni'imar hankali da tunani. To duk lokacin da ka ƙi amfani da ni'imar da Allah tabaraka ta'ala ya yi maka, ni'imar hankali da tunani, to A maimakon mutum ya zama ɗaya yake da dabba, sai ya zama dabba ma ta fi shi. Ta fi shi ta fuskacin ita ba a yi mata ba, balle ma ashe ita ba abin zargi ba ne, shi kuma an mishi yaƙi amfani da shi, kaga ya zama abin zargi. Allah tabaraka ta'ala ya shirya da mu, ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon guje mata. Wallahu alam. Wa sallallahu alaihi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.